Kamar yadda raina fansa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam, bi abi wa ummi anta ya Rasulallah, fansarka uwata da ubana. Haka zalika fansar tarihinka lokacina ya Rasulallah. Zan ba da rayuwata da lokacina domin sauraron abin da ya shafe ka ya ma'aikin Allah. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya, kuma wannan shine imani na haƙiƙa. Imanin da yake cike da soyayya da girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ba da lokaci domin sauraron tarihinsa. Daga cikin sassa na tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wanda yake da matuƙar tasiri, yake da matuƙar muhimmanci a tarihin shari'ar musulunci, shine tarihin al-Isra da al-Mi'raj. Tafiyar manzo sallallahu alaihi wa sallama cikin dare, inda aka tafi da shi zuwa sabban bakwai har ya gana da Ubangiji subhanahu wataala, inda a can din ya karɓo sallah. Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya ɗauko jerin huɗuba mai taken Al-Isra wal Mi'raj. Ya yi tsokaci game da fara Al-Isra da Mi'raj wancan satin. To yanzu ya ɗora daga inda
Zala sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayan ya ja annabawa sallah, ya yi musu limanci, ya ce thumma urija bi, sannan sai aka tafi da ni.
Tafiya ce ta ɗaruruwan shekaru ko dubannan shekaru aka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin dare ɗaya, tsakanin dare da ketowar alfijir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keta sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai, har al'arshi na Ubangiji subhanahu wataala, ya gana da Ubangiji, ya ga abubuwan ban mamaki da suka hada da aljanna da wuta da mala'iku. Ya karɓo mana wannan sallar da muke guda biyar a rana, wacce ake rubuta mana ladan salloli guda 50, bayan ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya sauƙaƙa mana. Duka dai bari mu saurari jawabi daga bakin Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale hafizahullah game da al-Isra da al-Mi'raj na fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam.
نستعينه ونستغفره أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، لقد سبق في الخطبة الماضية أن ذكرنا حوادث الإسراء، المعجزة الخارقة التي وهبها الله رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، أسرى به في ليلة واحدة، بل في جزء من الليل، من المسجد الحرام وهو مكة إلى المسجد الأقصى المبارك في البيت المقدس. وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالملائكة إماما، ومن ثم عرج برسول الله صلى الله عليه وسلم من السماء الأولى حتى السماء السابعة، ومن ثم إلى السدرة المنتهى، ومن ثم ناجى ربه تبارك وتعالى فأوحى إليه ما أوحى. وهذه قصة ثابتة في كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ثبوتا قطعيا لا مجال للشك فيه. ولنتناول حوادث المعراج كما وعدنا في الخطبة الماضية، والتفاصيل كالآتي. Kamar yadda muka sani ‘yan uwa, a wancan satin mun ji irin gwagwarmayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da irin mu'jizar da Allah ya gudanar a hannunsa, ya ɗauko shi a cikin dare guda akan alburak, wata dabba. Dabba mace ce a wajen Bahaushe, amma abin da aka kawo masa namiji ne, sunansa alburak. Mu kuma da Hausa muna cewa buraka, sai sunan ya kama da sunan dabba mace. Amma kun san dama a ɗabi'ar yare akwai dabbar da mace da namiji ce, amma sunan mace ne yafi shahara. Da haka har namijin ma ana ba shi sunan mace, kamar damusa. Kaga damusa namiji ne, a damusa mace ce, amma har namijinta shi ma damusa ake ce masa. Giwa mace ce, amma har namijinta ma giwa ake ce masa.
Ko da yake su zaki ana cewa zakanya, amma akwai abin da gwaranci ne ba Hausa ba. To ita ma buraqa, alburaq, la'alla ya zama akwai macen buraq, amma dai larabcin da ya zo a cikin hadisin Malik ibn Sa'sa'a wanda Anas ibn Malik ya rawaito daga gare shi, hadisin Abu Dharr, hadisin Buraidah ibn al-Hasib, hadisin ga sunan dai sahabbai na manzo Allah suna 17, turuq 17 da aka rawaito, duka suna nuna cewa namiji ne. Ita dabbar da aka kawo masa ya hauta yayi Isra'i da ita. Isra'i kuma shine tafiya daga garin Makka zuwa birnin Qudus, Baitul Maqdis, wanda a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi ya daure buraq din nasa a jikin wani waje da har yanzu ana kiransa Marbatul Buraq. Har yanzu idan Allah ya kai mutum Baitul Maqdis zai gan shi yana nan, Yahudawa sun mamaye wajen, suna yin abubuwan da suka ga dama a ciki. To kuma da alama Buraq din wasu annabawan sun taba hawa kansa, amma dai ba a taba yin irin wannan tafiyar da wani annabi ba sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayan ya ja annabawa sallah yayi musu limanci, ya ce thumma urija bi, sannan sai aka tafi da ni, aka tashi sama da ni. To wannan tashi saman, fantalaqtu ma'a Jibril hatta ataina as-samaa al-ula ko samaa ad-dunya, har sai da muka kai zuwa saman farko, wannan wacce muke kallo ta duniya. To a nan ne Jibril ya nemi a buɗe masa, sai aka ce man hadha, waye? Sai ya ce Jibril. Mala'ikun da aka ba su gadin wannan saman sai suka ce kai da waye? La'alla an sanar da su cewa dama sai in Jibril ya zo shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Taƙila da shi kaɗai ne ma ba a ce a buɗe masa ba. Kai da waye? Ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce aw qad ursila ilaihi, dama an tura masa ya zo ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai Jibril ya ce ƙwarai an tura masa. Sai suka ce wala ni'mal maji'u ja, madalla da wannan bako da ya zo. Ya ce to kawai sai muka sa kai muka shiga cikin sama. Ga manzon Allah sallallahu alaihi da Jibrilu, ga mala'iku, sama cike take da mala'iku, kamar yadda ya tabbata a cikin Al-Muwatta ta Imam Malik da Al-Musnad da Imam Ahmad da As-Sahihain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa attatis sama, attatis sama'u, sama tayi wata irin ƙara. Fuwan fil Muwatta wal Musnad li Ahmad, attatis sama'u, sama tayi irin ƙaran nan kamar wani ƙaton mutum ya hau kan wata kujera ƙarama, kaji kujerar tana ƙiƙiƙiƙi tana ƙara. Yanzu dan an ɗauko keken ɗinki an ɗora shi akan teburin da ake ɗora keken ɗinki, ai lafiya lau zaka ji, ba zaka ji komai ba. Amma misali da za a ɗauko, wato a ɗauko firij babba a ɗora shi akan teburin da ake ɗora kwamfuta, in dai teburin yana da ƙafafuwa za ta iya zama, zai iya zama, amma za ka ji ƙara. To irin wannan ƙarar shine atit. A asalin atit kuma shine irin ƙarar da ake ji ta wato irin idan an yi wato ƙarar raƙuma ko kuma ƙarar sauti na mutane in sun yi bacci. To sai ce attatis sama'u, sama ta yi wannan ƙarar. Zala sawa kan ya ci gaba da magana sai ce wa huqqalaha anta id, duka an yadda an ce a ƙarar nan da ta yi ta yi daidai, saboda ma fiha mawdu'u qadamin, a wata ruwaya arba'atu asabi'. In dai ka hau sama to ba ka samu inda zaka saka kafarka ba, ko kuma 'yan yatsu huɗu ma ka saka su a kafa, sai dai akan mala'ika. Cike take tab da mala'iku. Wani yayi sujada, wani ya dago daga sujada, wani yana tasbihi, kowa yana aikin da Allah ya sa shi. Dama su ba sa gajiya, ba sa kosawa, kuma ba sa sabawa Allah. La yafturun, la yasamun, la ya'suna Allah ma amara. To manzo Allah sama ya shigar da mala'ika Jibrilu A zagayen da suka yi na rangadi a sama ta ɗaya, kawai sai aka wuce da shi wajen babansa Adamu alaihi salam. Manzo Allah sama yake cewa sai muka nufi wajen Adamu, ya ce sai na ga Annabi Adam. Manzo Allah ya ji labarinsa a Qur'ani, tunda a lokacin tuni Suratu Taha ta sauka. Walaqad ahidna ila Adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba. Wa qulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al jannati fatashqa. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha. Fawaswasa ilayhi ash-shaytanu faqala ya Adamu, fawaswasa ilayhi ash-shaytan ila akhir al-qissa. Sannan Suratul A'raf ta sauka, Suratul Hijr ta sauka, wanda duka an yi bayanin Annabi Adam a ciki. Kuma tuntuni ko da ke a lokacin sai daga baya Baqara ta sauka, Ali Imran ta sauka bayan Isra'i da Mi'raji. To amma kaga a Baqara ma an yi bayanin Annabi Adam, a cikin Ali Imran Allah ya faɗi cewa Allah ya zaɓi Annabi Adam. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa Ibrahima. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan ko wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi ya ga Annabi Adam yana matsawa kusa da Annabi Adam, a Jibril ya ce je kai masa sallama, ya ce fa ataitu fa sallamtu alai, sai naje fa ataitu ala Adama fa sallamtu alai, naje sai na gaida Annabi Adam. Sai Annabi Adam alaihi salam yake cewa marhaban bika min ibnin wa nabi, lale maraba da kai ɗana kuma annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sai na ga wa'yansu ma'adanai guda biyu a ɓangaren damansa kamar wani abu da ake zuba wasu abubuwa, a ɓangaren hagunsa ma haka. Na lura duk sanda Annabi Adam ya kalli ɓangaren damansa sai ya yi murmushi, da ya kalli ɓangaren hagunsa kuma sai in ga ya fashe da kuka. To sai na tambayi Jibril alaihi salam na ce me ya faru ne Annabi Adam yake haka? Sai ce ai rayukan ƴaƴansa ne gaba ɗaya, ɓangaren dama rayukan ƴan aljanna ne, ɓangaren hagu kuma rayukan ƴan wuta ne. Duk sanda ya kalli rayukan ƴan aljanna sai ya dariya saboda farin ciki, duk sanda ya kalli rayukan ƴan hagu kuma sai ya kuka. To bayan manzo Allah sama ya gama wannan ziyarar ta sama ta ɗaya, sai kuma aka yi sama da shi. Manzo Allah sama yake cewa sai muka tafi ni da Jibrilu alaihi salam. Fa ataina as-samaa ath-thaniya, sai ga mu a sama ta biyu. Nan ma Jibril ya nemi a buɗe masa, aka ce waye? Yace Jibrilu ne. Aka ce kai da waye? Yace ni da Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Kace an aika masa ne? Yace tuni an aika masa. Kace to madalla da wannan bako da ya zo. Yace sai muka shiga sama ta biyu. To a tafiyar su ta sama ta biyu a rangadin da suka ya ce kawai sai aka kai ni wurin Isa alaihi salam da kuma Yahaya alaihi salam. Yace dama mahaifansu mata ƴan uwa ne, da mahaifiyar Yahaya matar Zakariya kenan wacce ta riƙe Maryamu, da kuma mahaifiyar Isa Maryamu ya da ƙanwa. Sai ce wahuma ibna khala, dama ƴaƴan wato ƴan uwa ne mata, iyayensu mata asalinsu ɗaya. Da ba ko manzo Allah sallama ya gaya mana ice da ya ga Annabi Isa, tunda ya taɓa ganin sa a wannan tafiyar, shi yasa yake cewa lokacin da Annabi Isa zai sauka alaihi salam, ana ganin sa za a gane shi. Akwai wani sahabi Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi, manzo Allah sama yake cewa in ka ga Annabi Isa ka ga Urwa, zaka ga suna ɗaukar yanayi. Shi yasa manzo Allah ce kuna ganin sa za ku gane shi. To a wata ruwayoyin manzo Allah sama ya faɗi sifar da ya ga Annabi Isa, ya ce sai na gan shi ka annama kharaja min dimas, wato yanayin ni'imar jikinsa kamar ya fito daga banɗakin da ake yin wanka. Kusan mutum ya fito daga banɗaki ko da tawul a jikinsa ko riga, za ka ga dai kansa, gashin kansa a jike, alamar dai yanayin jikinsa. To ya ce shi ma wato haka za ka gan shi Annabi Isa alaihi salam. Ya ce to na ga Annabi Isa, su ma suka gaishe ni, suka kuma yi lale maraba da ni, suka ce maraba da ɗan uwanmu kuma annabi.
Saboda da Annabi Isa da Annabi Yahaya a ɓangare ɗaya, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a ɗaya ɓangaren, ƴaƴan baffanni ne. Saboda Ishaq da Isma'il wa da ƙani ne, mahaifinsu ɗaya. Ta zurriyar Isma'il aka samu Adnan, wanda daga nan aka samu Quraysh, daga nan aka samu Banu Hashim, daga nan aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Ishaq ta hanyarsa aka samu Yaqub, ta hanyarsa aka samu Yusuf, ta hanyarsa kuma aka samu Annabi Zakariya da Yahaya, tunda Yahaya ɗan Zakariya ne. Saboda kai shi yasa suka ce masa maraba da ɗan uwanmu kuma annabi. To daga nan bayan manzo Allah ya ƙare ziyararsa a sama ta biyu, sai aka yi sama ta uku da shi. Yace sai muka tafi da Jibril har sai da muka je sama ta uku. Muna zuwa sama ta uku, a cikin shi ma sai mala'iku suka yi wannan tambaya. Mala'ika Jibril ya ba su amsa, suka yi lale maraba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga nan kuma ya ce sai aka huce da ni, sai na ga Yusuf. Yace ina kallon sa sai na ga wa qad u'tiya shatr al-husni, aw tarwa shatr al-jamal. Tabbas an ba Annabi Yusuf rabin kyawu. To me ma'ana an ba Annabi Yusuf rabin kyawu? Anan malamai ahlut ta'wil suka shiga bayani, suka ce idan aka tattara kyawun mutanen duniya gaba ɗaya, to kyawu guda ɗaya ne aka raba shi biyu, rabi aka ba wa Yusuf, rabi kuma aka raba wa 'yan duniya gabaki ɗayansu, da mazansu da matansu, da duk wanda ka san duk wani abu mai kyau da duk wani mutum mai kyau, to a cikin rabin kyawun suke ta ninkaya. Shi kuma Yusuf yana da nasa rabin kyawun. Wasu kuma suka ce a'a, ishara ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ga cewa ai a cikin dan suratu Yusuf bata daɗe da sauka ba aka yi mi'raji, a bisa ƙaulin masana kimiyya alqur'ani, tunda ita ma ta sauka bayan shekara ta 10 a zahir, bayan manzo Allah sama ya dawo daga Ta'if, an jefe shi a Ta'if kamar yadda muka kaddamar. To a wannan lokacin a manzo Allah sama an bashi labarin Annabi Yusuf. Suratu Ghafir ta sauka ta dan tofa wani abu na Annabi Yusuf: walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. To kuma ka dama inda aka ambaci Annabi Yusuf sai a cikin suratul Nisa, ita kuma madaniya ce bi ijma'il mufassiri. Wa Yusufa wa Luta wa kadhalika najzil muhsinin, ko wa Zakariya wa Yahya, cikin abun nan cikin suratul An'am kai, afwan, ko ita kuma makkiya ce. Suratul An'am makkiya ce, an ambaci Annabi Yusuf amma mujarradin sunansa. Amma tarihin Annabi Yusuf, cikakken tarihin Annabi Yusuf a cikin suratul Yusuf aka ambace shi, kuma a ciki an yi magana kyau. Wa qala niswatun fil madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atadat ilayhinna muttaka'an وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت تخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه. Suka girmama al'amarinsa da suka ganshi. Wa qatta'na aydiyahun, saboda tsabagen kyawun da suka ganshi da shi. Wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara, ay li fart jamalihi, in hadha illa malakun karim, ai wannan mala'ika ne babba ma. Qalat fadhalikunna alladhi lumtunani fihi wa laqad rawadtuhu an nafsi, wa laqad rawadtuhu an nafsihi fasta'sam, ko wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakunan min as-saghirin. To kaga wannan ya nuna Annabi Yusuf yana da kyawun da amma wato an dumauce ma saboda ganin sa, ko shine sai yake cewa dan duban Yusuf mataye an same su kamar simmaye, duk sun yayyanke hannaye. Sai ce amma dukkan Yusuf ba ɓoye ɓoye bai fi rabinka abun kyawu ba, sallallahu alaihi wasallama. Wannan kauli ne daga cikin kaulin malamai cewa dukkan nan na Annabi Yusuf to.
To bai fi rabin kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan la ghadadata fi zalika, ba laifi ya zama wannan din haka ne, duk da cewa shi asalin kyawu a asalin kankin kansa, shi kyawu a matsayinsa na kyau ba shine sababi na girma da ɗaukaka ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna mana haka. Qais ibn Hajib ibn Shammas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sama ya faɗi cewa ɗan aljanna ne shi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Amma matarsa ta zo gaban manzo Allah ta ce wannan ba Allah ba shi da matsalar addini, ba shi da matsalar kyawawan halaye, la aibu lahu fi khuluqin wala din, lakin akrahu al-kufra fil islam, amma dai gaskiya ba ta iya zama da shi. A wata ruwa an ce saboda mummuna ne. Manzo Allah ya ce zaki iya mayar mai da gonarsa? Ta ce eh. Ce to ruddi alaihi hadiqatahu. Ta mayar masa da gonarsa. Manzo Allah ya hukunci da talaq. Ka kenan shi rashin shi kyau ba shine ma'auni na girma da ɗaukaka har a wajen Allah subhanahu wataala. To amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda shi ma kyan yana da tasa rawar da yake takawa a wajen zukatan wa'ansu, to sai Allah ya sa manzon Allah sallallahu ya zama ya fi kowa kyawu. Ba a taɓa samun wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk kuma wata kalma da ka sani wacce in an faɗe ta ana iya nufin kyau, to manzon Allah sama yana da ita. Yayin da wani manzo Allah sama kila yana da wasu kalmomin ne ba shi da wasu. Alhusn, aljamal, albaha, albahja, alkamal, da sauran duka kalmomi da zaka iya ɗaukar su, alwasama, al'anaqa, wa'anda wasu kai tsaye kyan suke nufi, wasu kuma lazimin kyan suke nufi, to manzo Allah sama duka yana da su sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila in haka ne sai ya zama shi Annabi Yusuf wato asalin jauharin kyan ne da shi, amma kuma babu regulator a cikin kyan kamar yadda yake akwai a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana iya kallon sa kamar wata, ana iya sa ido a kalle shi. Shi kuma Annabi Yusuf saboda asalin jauharin kyawun ne, rashin regulator din sai ya zanto ba za a iya kallon sa a ƙura mai ido ba kamar yadda ba za a iya kallon rana a ƙura mata ido ba, kamar yadda wasu masu masana suke faɗa. Amma dai duka almuhim abin da yake cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ga Annabi Yusuf, wanda sai manzo Allah sama yake cewa ya ga an bashi shataral jamal, wato an bashi rabin kyau. Shi ma yake cewa sa marhaban bika min akhin wa nabiyyin fa ataina ala as-sama'ir rabi'a. Sai muka tafi sama ta huɗu. Yace to muna zuwa sama ta huɗu, kuma malaika Jibril ya nemi a buɗe masa, aka kuma buɗe masa. Ya shiga, ya kai da waye? Yace shi da manzon Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Aka yi musu lale maraba kuma suka shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ina zuwa sama ta huɗu sai aka kai ni wurin Idrisu, wanda shine Allah subhanahu wataala ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya. Kun ga yana can sama birbishin Annabi Yusuf da Yusuf da Isa da Yahya da kuma Annabi Adam alaihimus salam. To shi ma ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa lalai maraba. Wasu sun ce a nan Idrisu bai ce masa dan uwa ba, saboda in aka bi salsala ba su haɗa jini da Idrisu ba. A wata ruwaya kuma cikin Sahihul Bukhari, shi ma dai Idrisu ya ce marhaban min akhin wa nabi, saboda ukuwa takan iya zuwa ba dole sai in an haɗa jini ba. Rubba akhin laka lam talidhu ummuk, kakan iya samun dan uwan da ba gyatu maka ce ta haife shi ba. To yake cewa daga nan aka tafi da shi sama ta biyar, nan ma aka yi irin abin da aka yi a ragowar samman da suka gabata. A nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da muka je sai muka zarce, sai aka nuna min Harun, Harunun Nabi alayhi salam, wanda yake sirkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Manzon Allah yana auren jikarsa, ita ce Safiyatu bintu Huyay. Da suka samu saɓani da Safiya da Hafsa, Hafsa ta goranta wa Safiya, ta ce ke yar gidan Yahudawa. Safiya ta fashe da kuka, ta rasa abin da ke mata daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sami Aisha gumi, ya ce ya aka yi ne? Ta ce Hafsa ce take aibata na, ta ce min yar gidan ba Yahudiya. Maza Allah yake cewa to ko wallahi ke yar annabi ce, kuma yanzu annabi yana aurenki, innaki labnatu nabi wala tahta nabi. Sai ta ji daɗi, sai kuma ya juya ce ittaqillaha ya Hafsa, ke kuma ki ji tsoron Allah ya Hafsa. Shikenan aka ɗinke baraka, ba wani abu da ya sake faruwa kuma irin wannan.
To aka yi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga nan suka tafi sama ta shida. To a sama ta shida ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Annabi Musa. Dama ya gan shi a ƙasa a Baitul Maqdis, ya gan shi yana sallah, ya ce sai na gan shi wani zartan namiji ne, darbun minar rijal ka annahu min rijali shanu'a. Shi dai ba fari ne ɗau ba, haskensa akwai ɗan jaja-jaja, yayi kama da irin mazajen ƙabilar shanu'a. Su kuma shanu'a ɗin batsanun ne min Azd. Azd kuma ƙabila ce mudariya, ƙabila ce qahtaniya, afwan, ƙabila ce qahtaniya wacce take asalin mazauninta a Yaman, daga baya kuma ta fantsama a ko'ina. Maza Allah sama yake cewa yayi kama da mazajen shanu'a. Na gan shi zartan namiji ne, jaja-jaja, ba wai fari ne ɗau ba, yayi kama da larabawan shanu'a. Kuma bayan nan manzo Allah sama kun ga ya gan shi a nan, kuma ya gan shi a Isra'i, kuma an nuna masa shi a sama ta shida. Sannan kuma manzo Allah sama ya taɓa cewa na gani nake kamar ga Annabi Musa nan zartan namiji, ya saka wato wata jabba, wata babbar riga ko bunjuma, yana kaiwa da komowa, ya faɗi hakkalar abin nan ɗin, yana aikin haji. Saboda manzo Allah sama ya nuna cewa ya san Annabi Musa, ya saba da shi sallallahu alaihi wa ala sa'ir al-anbiya'i wa sallam. To daga nan ne ya ce sai Annabi Musa ya gaishe ni, ya ce lale maraba da ɗan uwana kuma annabi. Yace kuma har za mu wuce kawai sai Annabi Musa ya fashe da kuka, yayi ta kuka. Sai na tambayi Jibrilu, sai ya ce, sai aka ce me isa kake kuka ya Musa? Sai ya ce mamaki nake yi. Sai ya faɗi wata kalma da ta dace da annabi irinsa. Ya faɗe ta ne a babi na zamani da lokaci, kamar kai yanzu ka ce da wani yaro ya zo a bayana, to sai ya ce gashi ya zo a bayana, amma kuma al'ummarsa da za su shiga aljanna sun fi al'ummata da za su shiga aljanna. Ma'ana shi ba har a hakan ma yana kokawa al'ummarsa. Saboda haka al'ummar manzo Allah sama su suka fi kowace al'umma yawa cikin wanda za su shiga aljanna. Manzo Allah sama ce to daga nan kuma sai muka bar sama ta shida, sai muka yi sama ta bakwai. Nan ma aka yi irin abin da aka yi a saman da suka gabata. Yace daga muka je can sai muka ga Ibrahimu alaihi salam. Yace muna zuwa wajen Ibrahimu, shi ma yayi lale maraba da ni, ya ce lale maraba da ɗana, tunda shi manzo Allah sama jikan Annabi Ibrahim ne bi ijma'i ahli islam. Inna awlan nasi bi Ibrahima lallazina ittaba'uhu wa hadha an-nabi. To Annabi Ibrahim alayhi salam ya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma yi jinjina gare shi sallallahu alaihi wasallama. Yace daga nan kuma sai aka yi sama da ni, sai aka kai ni Sidratul Muntaha. Yanzu Allah da za mu ji menene ya faru a Sidratul Muntaha. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah alazim li wa lakum, astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, sallallahu sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa fa rufi'a liyal baitul ma'mur. To kawai sai aka nuna min wani daki da ake kiransa Baitul Ma'mur. Malamai suna cewa yayi kama da Ka'aba, yadda ka Ka'aban nan a daidai da za a sako shi zai fado saman Ka'aba, amma a can saman saman bakwai yake. Yace fasa'altu Jibrila, sai na ce da Jibril, wannan fa wani daki ne wannan ginannen daki Albaitul Ma'mur, ko dai zanto ma'murun bunyanan, an gina shi gini na a nuna wa sarki, na gani na faɗa inda Bahaushe yake faɗa, ko kuma ya zama ma'murun ana raya shi da bautar Allah, wanda kuma duka wayannan ma'anonin za su tabbata a kansa. Baitul Ma'mur ya kamata duk musulmi aka ce mai Baitul Ma'mur ya zama ya san da shi. Yanzu da an ce maka Pentagon aka ce eh, rundunar tsaro ta America. Da an ce maka kaza duk ka sani. To na musulunci ma wannan duka suna cikin kamus na musulunci. Baitul Ma'mur, wanda a nan ne daga Lauhil Mahfuz nan aka ɗauko Qur'ani gaba ɗaya aka saukar da shi a daren Lailatul Qadr, aka bar shi a Baitul Ma'mur, Baitul Izza. Daga nan ne kuma aka dinga safararsa tsawon shekara 23 ana kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a nan manzon Allah suma sai ya ga Baitul Ma'mur ɗin nan ne ma'ajiyar Qur'ani, wanda daga nan ne aka dinga rarraba Alqur'ani da Allah ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum.
Inda aka dinga kakkasa Qur'ani, aka dinga ɗauko shi a hankali a hankali. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknunun a baitul abin nan lauhil mahfuz, la yamassuhu illa al-mutahharun. To aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Baitul Ma'mur ne, sai ya ce hadhal Baitul Ma'mur yusalli fihi kulla yawmin, ko yusalli fihi kulla yawmin 70,000 malik, amalak afwan. Yace kullum mala'iku 70,000 ne suke zuwa su yi sallah, in sun tafi kuma ba su ƙara dawowa ba har abada. Mala'iku 70,000 in suka zo suka yi sallah suka tafi, shikenan an sun gama wannan ibadar, kuma ba a taɓa fashi ba, a taɓa samun strike ko yajin aiki ba, a taɓa samun matsala ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. To ya ce to daga Baitul Ma'mur din, to sai ya ce fa rufi'at li sidratul muntaha. To daga nan ne sai aka kai ni magariyar tikewa. As-sidratu bishiyar magarya, ita kanta bishiyar kenan, ganyenta kuma shine waraqus sidr, ganyen bishiyoyin magarya. As-sidratu kuma guda ɗaya, ɗanta kuma shi magaryar, mu muna cewa bishiyar magarya, shi kuma ɗan fruit ɗin sai mu ce masa magarya, su kuma ɗan ana ce masa annabaq da Larabci. To manzo Allah sama yake cewa fa idza nabaquha mithlu qilali hajar. Bari muku da Hausa ku gane. Yace sai na ga ƙwallayen magaryar girman su wane tulu ɗan Hadeja. Mu ai muna da tulu ɗan Hadeja ko ba Hadejan tulu. To su kuma nasu ɗan Hadejan sunansa qilalu hajar. Qilal jam'u qulla, idza balagha al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabatha, wa fi qawlin lam yanjis, akhrajahu al-arba'a. To katan tulu da ka sani babba, to ita magarya ba ƴan mitsitsiya bace mu tamu nan. Idan ka ganta da me zaka kwatanta ta? Ai wata bata fi ƙwallon carbi ba ko wata kuma da kaɗan ta ɗan fi ƙwallon carbi. To su ita magaryar ta Sidratul Muntaha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƴaƴan magaryar girman su wane girman tulu ba Hadeje. A Hausan mu yadda za mu gane ta, amma shi ta qilalu hajar, wanda qullatu hajar qullatun ce ma'rufa, an san su dama a Larabawa. Sai ce sannan kuma ganyayyakinta kamar wato kamar irin kunnen giwa. Ka san giwa tana da falafalan kunnuwa, to ita duk ganyen magarya ɗaya daga cikin wannan magaryar to haka yake. To ita mecece magaryar tikewar? Manzo Allah suma dai ya faɗe ta a haka, kuma mu mun yi imani mun yarda wannan yana cikin gaibi, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-sala. Tunda manzo Allah suma baya ƙarya, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, mun yarda akwai ta. To malamai suka ce ita wannan magaryar tikewar a nan ne duk ayyukan bayi in an yi nan suke tafiya, kuma duk abin da Allah zai aiko daga nan ake ɗauka, kuma ba kowane mala'ika ne isa ya je wajen ba. Wasu ruwayoyin fi kharijis sahihain sun ce a lokacin da aka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake cewa sai tsoro da kewa ta kama shi, sai Jibril zai ban kwana da shi. Sai ce yanzu Jibrilu a nan zaka tafi ka banni? Wannan fi ghairi riwayati sahihain. A daidai lokacin da masoyi yake buƙatar masoyinsa, sai Jibril ya ce ni ma iya inda aka tsaye da ni kenan. Shine Allah ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowa a cikin mu da ka sani yana da iya matsayinsa. To shi ma Jibril shi kadai ne yake kaiwa wajen, kila ma shi kadai ne ya taba kaiwa wannan wajen. Da zai ƙara rabin taku da sai ya ƙone. Wa inna lanahnu as-safuna wa inna lanahnu al-musabbihun. To a nan ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ga mala'ika Jibril, mala'ika Jibril ya ban kwana da shi. To yake cewa sai ya gani fi asliha naharan, a asalin tushiyar wannan magaryar da ya gani, to akwai wasu tafkuna guda biyu, guda biyun ana ganin su zahirani, akwai wasu kuma tafki tafki guda biyu batinani, ba a hango su, ba a ganin su. To kafin Jibril ya tafi sai manzo Allah ya tambaye shi ya ce to wayannan tafkunan fa, wannan tafkin guda ɗaya da na biyu da ake gani da wayancan guda biyun da suke a ƙasa, Yaya, me ma'anarsu? Sai ya ce to waɗannan ammal batinani fa fil janna, waɗannan biyun da suke a ɓoye tun daga nan har aljanna. Yace dan haka su ne Nil da Furat. Yace wa ammal batinani fa fil janna wa amma zahiran, waɗanda kuma ka gansu a filin, fanilun fannilu wal Furat, su ne kogin Nilu da kuma kogin Furat. To daga nan ne mala'ika Jibril ya tafi. To kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya kusantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa fadar Ubangiji subhanahu wataala. A lokacin Allah ya yi zance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma farlanta masa sallolin farilla guda biyar, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce: wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa. Shine Jibril kenan. Zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Mala'ika Jibril kenan. Istawa, ya daidaita, ya fito a surarsa ta mala'ika, wa huwa bil ufuqil a'la, a lokacin yana kan wato can sarari na sama. Summa dana, sannan ya zo ya matso, fatadalla, izo dab da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Gashi ga manzo Allah sama, fakana qaba qausaini, sai zanto kusancinsa da manzo Allah sama kaman baka ce guda biyu, wanda misali ne Laraba suke sabawa, au adna, ko wato da tsarkiyar da kwarin da tsarkiyar inda ake kama a saka kibiyar da asalin karan bakan, ai kaga ba nisa, duk jan da aka yi dai ga gida ga gida ne. To au adna, ko ya ma fa haka. To an gama da maganar Jibrilu, sai a koma iltifatan. Fa auha ay ar-rabb tabaraka wa ta'ala ila abdihi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma auha, abin da ya masa wahayi shine wannan sallah kenan. Ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciya ba za ta ƙaryata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani. Walaqad ra'a min ayati rabbihil kubra, lalle manzo Allah sama ya gani cikin ayoyin ubangijin da suka fi girma. To me ya gani? Insha Allah idan muka haɗu a gaba bayan nan, manzo Allah sama ya ga abubuwa da yawa. A huɗubar gaba in Allah ya ara mana lokaci za mu ji me da me manzo Allah sama ya gani. Kuma yanzu dai za mu ƙara gane a iya wannan abin da muke so mu fahimta, girma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huce misali. Dan haka ba wani ɗan adam da zai ce shi zai tsara yadda zai girmama manzon Allah sallallahu alaihi daidai da al'adarsa ko daidai da yarensa ko daidai da garinsu. In kuna da hanyar da kuke girmama mutum a garinku, ko kuna da hanyar da kuke girmama mutum a al'adarku, ko kuna hanyar da kuke girmama mutum a zamaninku lokacin da kuke nan, to ɗauko wannan hanyar, in ta yi daidai da Annabi sama, girmama shi da ita. Amma kakka zaci cewa wai sai ka tabbatar masa da abin da tunaninka ya yadda da shi na girma shine zai zama babba. Ba a taɓa mai girma irinsa ba, kuma Allah ya riga ya gama girmama shi. Saboda haka ka bar manzon Allah sallama da girman da Allah ya bashi, kuma mun sani ta hanyar shari'ar da ya zo da shi, kuma Allah ya hore mana amintattun aminansa, yaransa, abokansa, almajiransa, hadimansa, su ne sahabbai, sahabbansa, wanda a cikinsu akwai waɗanda jininsa ne, a cikinsu akwai matansa, wanda sun nakalto mana duk gaba ɗaya, sun koya mana, sun gaya mana. Kuma ba wata hanya da za ka bi ka tsira ko ka bi ka girmama Annabi sallama wacce ba a yi ta a baya ba da za ka ce tana da ƙimar irin wacce aka yi a gaba. Wataƙila kai a al'adar ku ce sai an yi abu kaza, to wannan al'adar kana barinta in ka tafi wani garin, a cikin garin kuma in ka tafi wata al'adar ba ruwansu da ita, su wannan ba girmamawa ba ne. A yanzu shi Balarabe in kai masa abu ba zuwa zai kama gemun ka ya ja ba? To yanzu ka je ka samu wani tsoho mana ka ja masa gemu, ba sai ya kwaɗa ma mari ba, zai ce baka da mutunci. So ita al'ada ta bambanta, kuma gaskiya ce magana al'ada, yare yakan bambanta, zamani yakan.